Step 2, wannan shine matakin karatu a koyon karatun Turanci na biyu. Kuma idan ba a manta ba, a darasin da ya gabata na faɗi cewa waɗannan matakin farko su ne wasula guda biyar na a, e, i, o, u. Kuma na ce a ABCD ba haka suke zuwa ba, amma a sautin ana magana suna zuwa ne da sautin a, e, i, o, u. Sannan kuma ƙarin bayani da nake so in ƙara yi shine a wancan reading step 1, wato matakin koyon karatun Turanci, mun ga yadda aka yi amfani da wato wasulan nan a gaban haruffa domin a tada gaɓar sauti, inda misali a, e, i, o, u, sai aka sa ta a kamar ba, sai ya zama ba da wasalin a sai ta zama ba, ba da wasalin e sai ta zama be, ba da wasalin i sai ta zama bi, ba da wasalin o sai ta zama bo, ba da wasalin u sai ta zama bu, ya zama ba, be, bi, bo, bu. To a wancan karon wasulan suna gaban baƙaƙen ne. To yanzu kuma mun koma ne wasulan za su koma, ko kuma in ce wasulan idan mutum ya haɗu da gaɓar kalma inda zai tada baƙi na karatun Turanci, amma wasalin a bayan harafi, wasalin a bayan baƙaƙe, to zai amfani da shi ne a nan gashi. Maimakon ba sai ya zama ab, maimakon be sai ya zama eb, maimakon ib, maimakon bi sai ya zama ib, maimakon ob, maimakon bo sai ya zama ob, maimakon bu sai ya zama ub. Ya zama me? Ab, eb, ib, ob, ub. To nan abu na gaba shine wasalin C. To na yi bayani cewa a magana C ba tana zuwa da, a Turanci ba tana zuwa da sautin C ba ne a mafiya yawan lokuta, tana zuwa ne da sautin K. Saboda haka yawanci in dai ba kamar a wannan ba, yawanci duk kalmomin da suka fara da waɗannan abubuwan banda wannan, shi ma wannan ba wurare ne masu yawa ba kamar irin su ice, amma za ka ce mutum zai karanta ta ne a matsayin ak, ek, ik, ok, uk. Yawwa. Amma a ice na ƙanƙara ko wani abu makamancin haka, in dai ya zo da wasalin I, yawanci ya fi zuwa da wannan C ɗin, ta fi zuwa da sautin C ɗin, ma'ana a ce ice misali. Amma dai yanzu za mu ɗauke shi a matsayin sautin K ɗin dai. Ak, ek, ik, ok, uk. Yawwa. Sai nan maimakon da sai ya zama me? Ad, ed, id, od, ud. Nan ap, ef, if, op, uf. Nan ag, sautin ga kar a manta, ag, eg, ig, og, ug. Sautin ja, aj, ej, ij, oj, uj. Nan ga k ɗin nan, to yawanci duk inda aka ga C yawanci takan zo ne da sautin wannan k ɗin, duk da akan samu jifa-jifan kalmomin da suke zuwa kuma da k ɗin, amma dai ita ma za mu ɗauke ta ne a matsayin k ɗin. A zahiri C ce tafi bayyana a matsayin k, amma akwai jifa-jifa da kalmomi suke zuwa a matsayin K ɗin, kuma K ɗin, k ɗin ta fito a zahiri kuma sautin na k ɗin ne. Ak, ek, ik, ok, uk. La, sautin la. Al, el, il, ol, ul. Ma, sautin ma. Am, em, im, om, um. Sautin na. An, en, in, on, un. Sautin f, fu. Ab, eb, ib, ob, ub. Ub ɗin nan yawanci in a karance ne a Turanci ta fi zuwa sai a ce mata ab. Sai sautin sa, sa wanda shine yawanci C, wato sautin C ne ke zuwa a matsayin sa. Kuma.
Kuma yawanci duk abin da yake mai C, in dai C ɗin ce, sautin C ɗin ne zai bayyana, wannan sa ɗin ake furtawa. To sa shi ma gashi nan, sautin sa. Kar a manta, a cikin ABCD wannan ita ce S. To amma a sautin magana za a ji ta ne tana fitowa a sa a cikin magana da Turanci. As, es, is, os, us ko us. Sai sautin ta: at, et, it, ot, ut. Sai sautin va, va: av, ev, iv, ob, ub. Sai sautin za: az, ez, iz, oz, uz. Sai sautin ca: ach, ech, ich, och, uch. Sai sautin sha, sai ya zama da wasali: ash, esh, ish, osh, ush. Sai sautin fa, fa, ga wanda suka yi karatu na Arabiya shine ake cewa fa, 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 yawwa, fa, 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 wadda ake sa harshe a ƙarƙashin haƙora, kamar in za a ce thumma, yawwa, fa. To sai a ce me? Af, ef, if, of, uf. Yanzu practice yourself, kowa mutum sai ya ɗauka yayi gwaji da kankin kansa na wannan abu, ya ɗauko tun daga farko, ya sa wasalin shi ma a bayan haruffan, a bayan baƙaƙen, zai ji ya bashi wannan sautin. Sai ya zamanto ka tura mun ta private domin in duba in ga ko yayi daidai. Amma akan takarda mutum zai rubuta, sai ya kuma karanta,